ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda bisa kaddarawansa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na mai martaba Sarkin Misau, a wannan rana ta 11 ga watan Ramadana, shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 28 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗu don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda haɗa fiskokinmu a wannan masallaci, muna roƙon sa ya haɗa mu a cikin Aljannatul Firdausi. Muna roƙon sa ya taimake mu cikin abin da za mu karanta, ya sa Alƙur'ani ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Idan ba a manta ba, mun tsaya a cikin Suratu Al'araf. A za mu tashi aya ta 10 insha Allah. Me Allah ya ce? Walaqad makkannakum.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala a bayan Bismillahir rahmanir rahim ya ce walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aisha qalilan ma tashkurun. Allah subhanahu wata'ala ya ce walaqad makkannakum fil ardi, hakika mun kafa ku a bayan ƙasa, waja'alna lakum fiha ma'aisha, muka sanya muku sabuba na rayuwa, qalilan ma tashkurun. Allah ce kaɗan ne daga cikin ku suke godiya. Anan Allah subhanahu wata'ala bayan yayi mana bayani akan ma'auni, ya yi bayanin mutanen kirki waɗanda ayyukansu za su yi nauyi ranar tashin alkiyama. Sannan ya yi bayani akan waɗanda suka yi asara, wanda ayyukansu za su yi saka yau ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wata'ala sai ya fara gaya mana ni'ima da ya yi mana. Allah subhanahu wata'ala yana yawaita bayanin ni'ima da ya mana, saboda ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana ba za su irgu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda a ce za mu ce za mu ƙididdige ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya mana, ba za mu iya irgawa ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake yawaita tuna mana ni'imomin da ya mana don me mu zamto masu godiya. Allah subhanahu wata'ala yana cewa walaqad makkannakum fil ardi, haƙiƙa mun kafa ku, mun tabbatar da ku a bayan ƙasa. Waja'alna lakum fiha ma'aisha, muka sanya a cikin wannan ƙasa, muka sanya sabuba wanda za ku rayu. Allah subhanahu wata'ala shi ne ya halicci sama da ƙasa. Ya tashi sai ya shimfiɗa mana ƙasa. Allazi ja'ala lakumul arda mahdan. Allah subhanahu wata'ala ya sa ƙasa ta zamto shimfiɗa. Muna hawa, muna tafiya, muna takawa, muna hawa da ababen hawanmu. Mutum ya hau da jaki, ya hau da doki, ya hau da raƙumi, ya hau da keke, ya hau da mashin, ya hau da mota, sannan kuma a hau kuma jirgin ƙasa ma da jirgin kuma sama. Duka ana taka ƙasa da su. Bayan wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi kuma a cikin teku, jirgin ruwa. Shi ne ce allazi ja'ala lakumul arda mahdan, sannan wasalaka lakum fiha subulan. Allah subhanahu wata'ala sai ya fitar mana da hanyoyi a cikin wannan ƙasar. Zaka je Bauchi, zaka samu hanya har ka je Bauchi. Zaka je Azare ko Kano, zaka samu hanya. Zaka tafi Lagos, zaka samu me hanya. Kamar yadda muke ganin cewa yanzu mun samu hanya, to haka wanda suka zo kafin mu suna da irin mai irin wannan hanyar. La'alla kuma gaba za a zo a yi wani hanyar wanda kuma ba irin hanyar da muka sani ba. Saboda shekara 500 a baya mutane ba su san irin wannan titin da muke bi ba. Kaga mun ma gaba wataƙila za a zo a yi wani lokaci wanda su kuma ba su san irin wannan hanyar ba. Allah ne ya san me zai faru. Amma Allah subhanahu wata'ala da wannan hanyar da wancan hanyar da hanyar da za a yi a gaba, to duka Allah subhanahu wata'ala shi ya samar da su, shi ya yassare su. Shine allazi ja'ala lakumul arda mahdan wa salaka lakum fiha subulan, sannan wa anzala minas sama'i ma'an. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Wannan ruwa da Allah subhanahu wata'ala ya saukar sai ya shiga cikin ƙasa, sai Allah subhanahu wata'ala ya fitar da dangin tsirrai a cikin ƙasa. Kaga wannan duka ni'ima ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa bayinsa. A cikin wannan ƙasar ya fitar mana abin da muke ci. Mene yake cewa Falyanzuril insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa wa gulba wa fakihatan wa abba, sai ce mata'an lakum wa li'an'amikum. Daga Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa falyanzuril insanu ila ta'amihi, mutum yayi dubi mana zuwa ga abincinsa. Wannan abincin ina ne asalinsa? Anna sababna al-ma'a sabba, ai asalinsa shine Allah subhanahu wata'ala ya zubo da ruwa zubowa. Allah subhanahu wata'ala ya zubo da ruwa mai yawa. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa, sannan ƙasa ta tsage, fa ambatna fiha habba. Kaga daga nan aka dinga samun tsirrai suna me? Suna fitowa. Wa hada'ika wa gulba, sannan Allah subhanahu wata'ala ya fitar da gonannaki a cikin wannan ƙasa da itatuwa. A cikin ƙasan nan za a ce wannan gidan wane ne, nan gonan wane ne, waɗannan itacen me wane ne. Shine wa hada'ika gulba, sai ce wa fakihatan wa abba. Allah subhanahu wata'ala ya halitta wa mutane fakiha, kayan marmari, wa abban da kuma abin da ya shafi makiyaya. Duka me yasa aka yi? Allah ya ce mata'an lakum wa li'an'amikum. Allah subhanahu wata'ala yayi wannan ne dan me? Dan ku ji daɗi, wa li'an'amikum, da kuma dabbobinku. Ma'ana ku samu abin da za ku ci, ku rayu, ku yi bautan Allah, sannan kuma dabbobinku ma su ma su samu abin da za su ci su rayu. Kamar yadda a wani wurin yake cewa awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardil juruzi fa nukhrij bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun. Allah yana cewa shin ba kwa gani, ba kwa dubi? Allah subhanahu wata'ala shine yake koro muku ruwa ilal ardil juruzi. Wannan ruwa yana zuwa ya samu ƙasa wadda take ƙeƙeshashiya, busasshiya. Yanzu ba ƙasar da muke ciki yanzu a wannan lokacin, ai ƙasa ya bushe, amma bi iznillahi ta'ala bayan waɗansu watanni sai ga an yi ruwa, sai kuma ƙasan sai ya jiƙe, wataran kuma sai ka dinga ganin tsirrai, har idan ka kalla abin ya dinga me, ya dinga burge ka. To kaga wannan duka me Allah subhanahu wata'ala ni'imomi ne wanda ya yi mana, shine ma'aishin kenan, sababi ne na rayuwarmu. Kamar da Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ruwa a duniya, akwai teku. Teku ruwa wannan ya fi ƙasa me, ya fi yawa a duniya. To haka Allah subhanahu wata'ala yake yi wa bayi me a ni'imominsa. Allah ta'ala ka ƙara mana ni'imominka. Sai ce ƙalilan ma tashkurun, amma kuma kaɗan ne daga cikin bayi suke godiya. Waɗansu malamai suka ce ƙalilan ma tashkurun, ai ana nufin cewa kaɗan ne muwahhidun suke kaɗaita Allah, suke tsarkake shi wurin bauta. Ma'ana ‘yan kaɗan ne cikin bayin Allah wanda suke bauta wa Allah shi kaɗai. Waɗansu malaman tafsiri suka ce ƙalilan ma tashkurun, kaɗan ne suke godiya wa Allah, saboda Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake so da mu bayi shine mu zamto muna yawan mai godiya. Shi yasa annabawa sun fi mu godiya, bayin Allah mutanen kirki sun fi mai godiya.
To ko a cikinmu ne, mutumin da idan an yi masa alheri yake jin daɗi, yake godiya, to za ka ji kana son ka ƙara masa. Amma wanda za ka bashi, kana bashi kawai ya karɓa ta hannun hagu ma ya wuce ya tafi abin shi, ba ruwansa mai da nuna ma ya ji daɗi, ballantana ya yi godiya. Da wannan watakila ya an zo sai ka ce kai, wannan bayi da buƙata, ko kuma ka ce wane mai ba mai godiya ba ne. Kaga ana so kenan mu zamto masu godiya, kada mu zamto masu butulci. A rayuwarmu da muke zaune yau da gobe, wataran za ka kyautata min, wataran ni ma zan kyautata maka, wataran za ka saɓa mini, wataran ni ma zan saɓa maka. To lokacin da na saɓa maka, to ka duba alheran da na yi maka a baya, ko kuma lokacin da ka saɓa mini, in duba alheran da ka yi mini mai a baya, sai in zamto mai godiya, kan zamto mai butulcewa. Wani ba za ka san halin shi ba sai lokacin da ya sa ka saɓa mishi, sai ga waɗansu abubuwa ya ta ɗauko wasu abubuwa, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. To wannan bai zama mutumin kirki ba. Musulunci yana so mu zamto masu godiya, ko da daɗi ko me ko kuma ba daɗi. Allah ka sa mu cikin bayi masu godiya. Sai Allah ya ce mai na'am.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce walaqad khalaqnakum, haƙiƙa mun halicce ku, thumma sawwarnakum, sannan muka suranta halittanku, thumma qulna lil mala'ikati, sannan muka ce wa mala'iku usjudu li adama, ku yi sujjada wa annabi Adam. Fasajadu, sai suka yi sujjada, illa iblisa, sai Iblis, lam yakun minas sajidin, shi bai kasance cikin masu mai sujjada ba. Anan Allah subhanahu wata'ala sai yana ƙara tuna mana ni'imomin da ya mana. Daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya mana, akwai ni'imar da nake mantawa, akwai ni'imar da kake mantawa, akwai ni'imar da mutane al'umma da yawa suke mantawa. Menene wannan ni'imar? Shine samuwar ɗan adam, asalin ɗan adam. Ai da babu mu, amma Allah subhanahu wata'ala sai ya samar da mu. Wannan ba ƙaramin ni'ima ce Allah subhanahu wata'ala ya mana ba, wanda ya kamata mu dinga tunawa kuma muna godiya. Amma yawanci muna gafala, idan an ce mutum ya irga ni'imar da aka masa sai manta da wannan ni'imar. Shine malamai suke cewa da Allah subhanahu wata'ala yake cewa walaqad khalaqnakum, kaga Allah yana tuna muku ni'imar da ya muku, cewa shine fa ya halicce ku. Allah subhanahu wata'ala shi ya halicci mutane, thumma sawwarnakum, sannan ya suranta halittanku. To a nan wurin malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa. Waɗansu malaman tafsiri suka ce walaqad khalaqnakum, haƙiƙa mun halicce ku. A nan wa aka halitta? Asalin halittan shine annabi Adam. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala shine ya halicci annabi Adam da hannunsa. Thumma sawwarnakum, sannan Allah subhanahu wata'ala ya suranta halittar ta annabi Adam. Thumma qulna lil mala'ikati, sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa mala'iku su yi sujjada. Fasajadu, gaba ɗayansu suke sujjada, illa iblisa lam yakun minas sajidin. Shi Iblis, shaiɗan, shine ya kasance bai yi sujjada ba saboda me? Saboda girman kai. To a nan wurin abin da za mu ɗauka a cikin wannan tafsirin, Shine Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam, ya suranta halittansa, ya umurci mala'iku da su yi sujjada. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un illa iblisa aba an yakuna ma'as sajidin. Daga cikin suratul Hijr, Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari cewa ka tuna lokacin da Ubangijinka yake gaya wa mala'iku, inni khaliqun basharan min tin ko min salsalin min hamin masnun. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ka tuna lokacin da nake gaya wa mala'iku, inni khaliqun basharan, ni zan halicci mutum. Wane ne wannan mutum? Za a halicce shi min salsalin min hama'in masnun, daga busasshen taɓo mai amo na wani yumɓu mai wari. Da aka ce mai amo, wadda mai idan ka taɓa shi za ka ji yana ƙara. Me yasa aka ce yana wari? Saboda daɗewa da ya yi a ajiye. Wannan shi ne abin da mai aka halicci Annabi Adam alayhi salam. To Allah subhanahu wataala sai ce fa idza sawaituhu, idan na daidaita halittan shi, faqa'u lahu sajidin, dukkanku sai ku faɗi ku yi wa Annabi Adam sujjada. To shine a nan wurin Allah subhanahu wataala ke ba mu labari, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu. Sai Allah ya ce sai muka ce wa mala'iku su yi sujjada. Fasajadu, sai mala'iku suka yi sujjada. Illa iblisa, sai Iblis shaiɗan, lam yakun minas sajidin, shine kawai bai sujjada ba. A can aka ce aba an yakuna ma'as sajidin. Yanzu a nan wurin da aka ce usjudu li Adam, ku yi sujjada wa Annabi Adam. Waɗansu malaman tafsiri suka ce wannan sujjada sujjada ce ta girmamawa, ba wai sujjada ne wanda mutum zai faɗi a ƙasa ya sujjada ba. Waɗansu malaman tafsiri suka ce za a iya ɗaukan sa a mazaunin sujjada tunda umarni ne na Allah subhanahu wata'ala. Idan Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni ya ce ai abu, ba zai zamanto laifi ba. Waɗansu malaman tafsiri suka ce Annabi Adam an ce ya yi sujjada, Annabi Yaqub alaihi salam ‘ya'yansa sun yi sujjada wa Annabi Yusuf. To amma yaushe ne aka hana sujjada? Sai suka ce a wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam to an hana wani ya faɗi ya sujjada ma wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da zan yi umarni wani ya yi ma wani sujjada, to da na sa mata ta yi wa mijinta mai sujjada saboda mai girman aure. Amma kaga kenan ashe ba za a ce wani ya yi ma wani mai sujjada ba. To sai ya zamto ko mu ɗauke shi na girmamawa sujjadar, ko kuma sujjada ne wanda mai Allah ne ya ce a yi wannan sujjadar, sai ya zamto umarni ne na Allah subhanahu wataala. Fasajadu illa iblisa, sai suka yi sujjada mala'ikun illa iblisa, sai aka yi istithna'i sai Iblis. Yanzu wannan istithna'in da aka yi, aka yi togaciya.
To shin Iblis yana cikin mala'iku ne ko kuma shi Iblis baya cikin mala'iku ne? Misali, a yaren Larabci idan aka ce ja'al qaumu, sai aka ce illa Zaidan. Mutane sun zo, sai aka ce sai dai Zaidu. Kaga Zaidu bai zo ba. Shin Zaidu yana cikin mutane ko baya ciki? Kaga yana cikin mutane. To idan kuma aka ce ja'al qaumu illa himaran, mutane sun zo sai dai jaki ne bai zo ba ko kuma doki ne bai zo ba. Shin yanzu wannan dokin ko jakin yana cikin mutane? Kaga baya cikin mutane. To a Larabci akwai istithna'ul muttasil, akwai kuma istithna'ul munqati. Ana iya yin istisna'in sai zamto abin da aka ciran yana cikin waɗanda mai aka ciran. Sannan kuma ana iya cire abin da aka ciran baya cikin jinsin mai abin da mai aka ciran. To yanzu a nan wurin shine malamai suka yi saɓani na tafsiri. Shin da aka ce a nan fasajadu sun yi sujjada illa Iblisa, sai Iblis. To yanzu shin Iblis ɗin nan yana cikin mala'iku ne koko baya cikin mala'iku? Idan ya zamto yana cikin mala'iku sai ya zama istithna'ul muttasil a haɗe kenan. Idan kuma ya zamto baya cikin su sai ya zamanto istithna'ul munqati, sai ya zamanto yana rabe kenan. Ko waɗansu malamai sun yi ta kawo dalilansu. Wasu suna ganin yana cikinsu, tunda an ce fasajadu illa Iblisa lam yakun minas sajidin, aka ce ai baya cikin wanda suke sujjada, kaga yana ciki kenan, ji waɗansu malaman tafsiri. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, a nan wurin istithna'ul munqati' ne. Shi Iblis shaiɗan baya cikin me? Baya cikin mala'iku. Saboda mala'iku an halicce su ne min nur, daga haske. Shaiɗan kuma an halicce shi ne daga me? Daga wuta. To kaga sinadarin halittansu ma ya bambanta, saboda haka suka zamto me nan, kaga ba ɗaya ba ne kenan. Sannan a cikin Suratul Kahfi da aka ce fasajadu illa Iblisa, sai aka ce kana minal jinni. Kaga can ta raba kenan. Sai zamanto shi yana cikin me? Yana cikin aljanu ne. To wannan kuma yafi me? Yafi ƙarfi, saboda su mala'iku ba sa saɓa wa Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Amma kuma Iblis kuma kun ga mun gani ya saɓa wa Allah. Yanzu ka dawo da kaman kana wancan ɓangaren, amma yanzu na ga yana ta dawowa. Idan yana ta da ake ta maganan wancan sai na ga yana ta tafi, yanzu kuma da aka dawo sai ya dawo. Allah ya karɓa mana. Yanzu a nan wurin usjudu li Adama fasajadu illa Iblisa, sai zamto Iblisa wato shaiɗan lam yakun minas sajidin, bai kasance cikin me? Cikin waɗanda suka yi sujjada ba. To me yasa bai yi sujjada ba? Me Allah ya ce a gaba? Na'am. Qala.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Na'am. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa qala ma mana'aka alla tasjuda id amartuka. Allah ya ce mishi ma mana'aka, mai ya hana ka alla tasjuda id amartuka, kayi sujjada lokacin da na umurce ka. Qala ana khairun minhu. Sai shaiɗan ya ce ana khairun minhu, ni na fi shi alkhairi. Khalaqtani min narin, ni ka halicce ni da wuta. Wa khalaqtahu min tinin, shi kuma ka halicce shi daga ƙasa turɓaya.
Laka. To a nan wurin adalci na Allah subhanahu wata'ala, saboda babu wani wanda ya kai Allah adalci, kuma shi yasa Allah yake umarni da adalci. Inna Allah ya'muru bil adl. Allah yana umarni da ayi me? Da ayi adalci. A nan wurin me aka bawa shaiɗan? Shine an bashi fair hearing, an bashi dama yayi magana. Idan mutum ya kawo maka ƙara a matsayinka na shugaba, sai ka ce a kira wancan wanda ake mai ƙaran. A lokacin da ya zo sai a karanta masa, a gaya masa mai abin da ake ƙaransa. Ba kawai za a hau shi da faɗa ba ne, ba za a yanke masa mai hukunci ba ne, a'a, za a kira shi sai a ce to wane, ana tuhumanka da aikata kaza ko kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. To lokacin da aka karanta masa shikenan sai a rufe shi? A'a, sai a ji ta bakinsa. Shine fair hearing, wanda grounds ne na appeal. Ko a kotu idan aka kawo ƙaran mutum sai ba ba shi dama ya yi magana, ya yi bayani ba, idan ya yi appeal, ya ɗaukaka ƙara, to za a iya rushe wancan hukuncin. To a nan wurin Allah subhanahu wata'ala sai ya ba wa shaiɗan dama. Allah yana da daman ya ce mala'iku ku fita da shi, amma sai Allah ya ce ma mana'aka Allah tasjuda iz amartuka, me ya hana ka yin sujjada lokacin da na umurce ka? Kamar yana gaya masa, ni ne fa na umurce ka, na ce ka yi sujjada, amma sai ka saba mini, me yasa? Me dalilinka? To shin yana da dalili? Sai ce ana khairun minhu. Sai ce ni na fi shi alkhairi. Wannan kawai shine dalilin shaiɗan. Shine malaman tafsiri suka ce da shaiɗan ya zo kawo dalili sai ya sake lalata abu, sai ya zamto da ya ƙi ne, yanzu kuma sai ya haɗa da me? Da girman kai. Shaiɗan shine wanda ya fara laifin me? Girman kai. Kuma babu wani laifi mafi girma a wurin Allah bayan shirka kamar me? Girman kai. Amma shaiɗan sai ya me? Sai ya girman kai. Sai ya ce qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Yace ni ka halicce ni da wuta, shi kuma ka halicce shi da laka. Yanzu shaiɗan shin ya kawo dalili? To wasu ana kiransu shaiɗaniyun, suka ce ai shaiɗan tunda ya ce ga dalilinsa, saboda haka su ma kawai sun zama shaiɗaniyun. Ka san akwai abubuwa da yawa a duniya. To a nan wurin Imam Sa'adi a cikin tafsirin shi sai ke cewa shaiɗan ya kawo wani dalili, ya ce ana khairun minhu, ni na fi shi alkhairi. Ma'ana shaiɗan ya ce ya fi annabi Adam alkhairi. To na farko ya manta cewa shi annabi Adam Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce shi da hannunsa. Lima khalaqatu bi yadayya. Ko? To wanda Allah ya halicce shi da hannunsa, shi kuma shaiɗan an faɗi inda aka ce Allah ne ya halicce shi da hannunsa, to ta ya zai ya kai shi mai alkhairi? Na biyu, shaiɗan ya yi ƙiyasi. Me ƙiyasi? Shine kamanceceniya. Idan aka ce ƙiyasi shine ka ɗauki wani hukunci ka kamanta shi da wani hukunci sai ka masa hukunci. Shaiɗan da ya tashi sai ya ce ana khairun minhu khalaqtani min narin.
Ya ce shi an halicce shi ne da wuta, Annabi Adam kuma an halicce shi ne da turɓaya ko da yumɓu. To shi ƙa'ida ta shari'a shine la qiyasa ma'an nas. Idan akwai nassi, aya ko hadisi, to ba a kamanceceniya, ba a ƙiyasi. Misali, wannan abun Allah subhanahu wata'ala ya halatta shi da nassi, an ce kaza halal ne. Da aka tashi wannan abun kuma sai aka ce haramun ne. Sai zamto wanda aka haramtan ya yi kama da wanda me aka halatta. To ba za ka zo ka ce ai tun da wancan ya yi kama da wancan shi ma halal ba ne, saboda me? Allah ya riga da ya halatta, ya haramta, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga da me ya haramta. Shine ake kira la qiyasa ma'an nass. Bari mu ba mu misalin da zai fito mu gane. Shine Allah subhanahu wata'ala ya haramta ka auri mace, sannan kuma ka auri gwaggonta ko kuma umanta, ƙanwar mahaifiyarta ko kuma ƙanwar mahaifinta, ko yar mahaifinta ko kuma yar mai mahaifiyarta. Ai su ne umma da gogo ko? An haramta. Amma da aka tashi kuma sai aka halatta, idan ka auri mace za ka iya auren 'yar gwaggonta ko kuma 'yar ummanta. Kaga ai suna ƙanwace da ya. To ba za ka zo ka ce to tunda an haramta na sama, ai na ƙasa ma me za a haramta ba, saboda a nan wurin akwai nassi. Saboda haka ba a me, ba a ƙiyasi. Sai dai ka ce a'a, a bar wannan abun saboda me, wataƙila zai iya jawo fitina ko zai iya jawo rigima ko zai iya jawo kaza, amma ba wai ka ce haramun ba ne. An fahimta? To a nan wurin kuskuren da shaiɗan ya yi shine, tunda yanzu Allah subhanahu wata'ala ya ce ya yi wa Annabi Adam sujjada, to yanzu ya ce ai shi ya fi shi alkhairi saboda an halicce shi da kaza, wannan an halicce shi da kaza. Kaga ya saba wa mai wanasi, tunda Allah ya faɗa shi kenan, ba wani maganan kuma mai kwatance. Sannan daga ciki da shaiɗan ya yi ƙiyasin, a ɗauki ma ƙiyasin nashi, ya ce shi ya fi Annabi Adam alkhairi saboda shi an halicce shi da wuta, Annabi Adam kuma da yumɓu. To a wurin Allah waye ya fi alkhairi? Shine mai tsoron Allah. Shi yasa annabawa sun fi kowa daraja a wurin Allah saboda sun fi kowa tsoron Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la farqa li ajamiyyin wala arabiyyin illa bittaqwa. Babu wani bambanci da fari balarabe da bature da baki a wurin Allah, ba wani bambanci sai wanda ya fi takawa. Inna akramakum indallahi atqakum. Kaga a nan ma an sake rushe hujjan me, hujjan shaitan. Sannan hujja ta hankali, shaitan ya ce ya fi Annabi Adam alkhairi saboda shi Annabi Adam da ƙasa aka halicce shi, shi kuma shaitan an halicce shi ne da wuta. To yanzu ƙasa tana fitar da tsirrai, a cikin wannan tsirran zai fito a hankali. Za ka sa tsirrai a cikin ƙasa, shuka, ka shuka ɗan dawanka ko gero, a hankali a nitse yana fitowa, yana fitowa. Kana zuwa kewaya gona, kana gallan shi, kana jin daɗi, yana girma har ya zo lokacin da zai burge ka, ka zo kuma ka amfana da shi ka ci. Amma yanzu wuta, idan ka zo ka sa wuta abu, Yana ɗaukar lokaci ya lalata wannan abu. To kaga ashe wuta fa lalata abu yake, shi kuma ƙasa samarwa yake. To za a haɗa wanda yake lalatawa da wanda yake samarwa? Yanzu ko a gidanka ne kana da yara guda biyu, ɗaya shi yake fita ya samo maka abinci, ɗaya kuma in an zo kawai sai ya sa wuta ya ƙona ya lalata. Da Allah wanne ne? Ai kaga ba za ka haɗa su ba. To kaga a hankali ma shaiɗan ya me ya faɗi. Wannan shine hujjoji da aka dinga kawowa da ya ce ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kaga shaiɗan a nan wurin ya kafa hujja da cewa me shi an halicce shi ne daga wuta, annabi Adam kuma an halicce shi ne daga me? Daga turbaya. Sai Allah ya ce na'am.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Sai Allah subhanahu wata'ala lokacin da Fir'auna da shaiɗan ya faɗi wannan maganar, to kaga yanzu kan bai da dalili, yanzu abin da ya kamata shine a hukunta shi. Allah sai ya ce qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas sagirin. Allah ya ce fahbit minha, ka sauka daga cikinta. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, bai dace da kai ba kai girman kai a cikinta. Fakhruj, ka fita, innaka minas sagirin, lalle kai kana cikin kaskantattu. Anan Allah subhanahu wata'ala ya kori shaiɗan saboda me? Saboda sabawa da yi, saboda girman kai da yayi. Sai aka ce fa bin min haka, sauka. Waɗansu malaman tafsiri suka ce ya sauka daga cikin aljanna. Waɗansu malamai suka ce ya sauka ya rabu da taron mala'iku da yake cikinsu. Aka ce ya sauka ya fita, sai aka ce innaka minas sagirin, lalle kai kana cikin wato kaskantattu. Anan Allah subhanahu wata'ala ya kori shaiɗan, an raba shi da mala'iku, kuma an gaya masa cewa yana cikin kaskantattu. Saboda me? Saboda girman kai. Shine malamai suke cewa duk mutumin da ya zamto aikinsa ko halinsa shine girman kai, to sai Allah subhanahu wataala ya kaskantar da wannan mutumin. Za ga wani yana cika baki, yana girman kai, yana ɗagawa, yana rena mutane, amma kuma wani lokaci sai ga ya zama abin tausayi. Idan Allah subhanahu wataala ya tashi kama shi sai kai ta mamaki. Sai Allah ya jarabce sai ga yana durƙusawa, yana roƙo, yana bada haƙuri. Da jiya ba wani ne yake cika baki ba. To duk wanda yake cika baki Allah ta'ala sai ya me? Sai ya kaskantar da shi. Kamar da aka kaskantar da me? Da shaiɗan. Sai Allah ya ce na'am.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين.
Sai shaiɗan ya ce qala anzirni ila yawmi yub'athun. Wato shaiɗan shaiɗan ne. A wani wuri sai nemi Ubangiji da ya masa wani baiwa, ya yi roƙo, sai aka amsa masa, aka ce duk abin da yake so ya roƙa. Yanzu ba shaiɗan ba, tunda an ba shi dama ya yi roƙo, ba sai ya tuba ba, ba shi kenan ba. To amma shaiɗan da ya tabbatar cewa an ba shi wannan damar, sai ce qala anzirni ila yawmi yub'athu.
Sai ce, ya Ubangiji, ina neman dama ka jinkirta mun mana ila yawmi bu'athun, zuwa wata rana da za a tashi mutane, ranar tashin alkiyama. Shi abin da ya roƙa. Yanzu ya roƙa, me yasa ya roƙi wannan tashin kiyaman? Allah ya ce qala innaka minal munzirin. Allah ya ce lalle kai kana cikin waɗanda za mu jinkirta musu. Kaga nan wurin an ce za a jinkirta masa. Shi ya ce zuwa ranar tashin kiyama, Allah kuma ya ce zai jinkirta masa. A wani surin ya ce ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa ga wani lokaci sananne. Kaga ba faɗa ba. Shine waɗansu malaman tafsiri suka ce ranar da za a yi busa ta farko. Idan aka yi busa ta farko, to kowa zai mutu. Wani fika fi suri fasa'iqa man fis samawati wal ardi illa man sha Allah. Kowa zai mutu sai wanda Allah ya ga dama. Suka ce shaiɗan ma yana cikin wanda mai zai mutu a wannan ranar. Yanzu Allah subhanahu wata'ala ya karɓa addu'ansa. To yanzu me za mu ƙara fahimta a nan? Shine shaiɗan ya yi wa Allah girman kai. Shaiɗan ya yi laifi,
Ya yi butulci.
amma kuma ya yi roƙo, amma kuma Allah ya amsa masa. To yanzu ina kuma wanda ya kaɗaita Allah, ina wanda ya yi sallah, ina wanda ya yi azumi, ina wanda ya ba da sadaka, ya yi alkhairi. Ashe lokacin da ka yi aikin alkhairi, idan ka yi addu'a, to Allah zai iya amsa maka. To me yasa ba za ka yi addu'a ba? Lokacin da ka ba da sadaka, sai ka ce, ya Allah, wannan sadaka da ni, ya Allah ka amsa min kaza da nake so. Lokacin da ka yi sallah za ka tashi sai ka yi addu'a, wannan sallah da na yi, Allah ka karɓa min kaza. Lokacin da ka karanta Alƙur'ani, sai ka yi wannan addu'a. Lokacin da ka gaida iyayenka, sai ka yi wannan addu'a. Allah yana karɓa. Akwai mutumin da ya bani misali, ya ce ana aikin hajji. Ana aikin hajji sai irin bayan sallah da kwana irin 4, 5 ɗin nan. Duk wanda yake zuwa aikin hajji ya san cewa wannan lokacin akwai cunkoso da yawa. Ya ce ranar Juma'a an yi sallan Juma'a, jama'a sun cika sosai. Sai shi da wani suka zo suna taimakon mutane, suna ɗaga su irin katanga ɗin nan, sai su ɗaga wannan. Ya ce sai ga wani mutumi mai ƙarfi mai ƙiba. Sai ya ce, wane za mu ɗaga wane? Ce anya za mu iya kuwa? Ce to mu gwada mana. Sai suka ɗaga mutumin. Yana ɗagawa sai ya ce daman shi ya damu ya dawo Najeriya. Sai ya addu'a ya ce, ya Allah ka mai da ni Najeriya. Shi addu'an da yake. Ya ce kuma ya zo ne a jirgin tafiyan gwamnati. Ya ce kawai yana zuwa hotel ɗinsu. Sai wani ya ce mishi, wane, kana son tafiya Najeriya? Ya ce wane wane ya ce ba zai koma gida ba. Shikenan. Kawai aka sa shi a cikin 'yan jirgin yawo. Kawai sai ya dawo. Sai ke cewa wallahi da ya san za a karɓa da ya addu'an kirki wa kansa. To kaga ya riga da ya wuce. To amma kaga ma'anansa dai me? Ana karɓan addu'a idan mutane suka yi wani aikin alkhairi. Kwan na ji wani malami da ya ce ya yi addu'a, ya yi ɗawafi, kuɗinsa ya ƙare, ya yi addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya sa shi ma irin wannan ɗin aka ce ya kawo fasfot ɗinsa zai tafi, da shi da mahaifiyarsa. Ya ce sannan suka zo airport, a wannan airport ɗin shi ma bai da ko sisi, ya ce ba zai gaya wa kowa ba. Bai da mahaifiyarsa tana son ta ci abinci, ya gane yunwa take ji, ya je koma gefe ta karatun Alƙur'ani. Yana zuwa wani ya kawo masa abinci ya bashi. To haka, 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 haka har ya iso gida Najeriya. Kaga shi yana da kyau in mun yi aiki alkhairi mu dinga addu'a. In dai shaiɗan ma zai yi mummunan abu ya addu'a Allah ya karɓa, to ina kuma wanda yi me yayi aikin alkhairi. Allah karɓi ayyukanmu na alkhairi. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. To a nan wurin sai aka ce mishi innaka minal munzarin.
Lallai mu za mu me za mu jinkirta maka. A wani wuri aka ce ila yawmil waqtil ma'lum. Sai Allah ya ce me?
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Sai Allah subhanahu wata'ala yake faɗi maganan shaiɗan. Qala fa bima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Wato shaiɗan da ya ga cewa an karɓi addu'ansa, kuma ya san Allah la yakhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawari. To sai ya ce to fa bima aghwaytani, tunda ka batar da ni kuwa, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, ni ko sai na zaune akan tafarki madaidaiciya, sai na hana mutane binka. Ka ji fa abin da zai sakawa. A wani wuri ya ce la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Zan yi ta zayyana musu rayuwar duniya, in batar da su gaba ɗaya. Da kansa amma ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin. Yace amma akwai wasu zababbu, shedan ya sani ai ba kowa zai batar ba, akwai wanda sun fi ƙarfin sa. Allah ka sa mu ciki. Akwai annabawa, akwai irin Sayyidina Umar, baya iya hada hanya da shi, kaga yafi ƙarfin sa kenan. To a nan wurin shedan zai zauna akan hanya. Wani hanya? Shine hanya madaidaiciya. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin wani hadisi, yana cewa shaiɗan zai zauna a hanyar ɗan adam yayi kane kane a hanyar musulunci. Zai ce wa mutumin da yake so ya musulunta, sai ce yanzu musulunta za ka yi? Za ka bar addininka na baya? Za ka bar addinin iyayenka da kakanninka? Daga ƙarshe dai wannan mutumin sai ya saba wa shaiɗan, sai ya karɓi mai musulunci. Sai ya dawo kuma sai ya ce mishi, sai ya zauna a hanyar hijira. Sai ce yanzu hijira za ka je? Za ka bar ƙasanka da samaniyarka ka koma wani wuri? Nan ma kuma sai wannan mutumin sai ya ƙi bin shaiɗan, sai ya hijira. Shaiɗan fa ba zai bari ba. Sannan kuma sai ya zo ya zauna akan hanyar jihadi, jihadin nafsi wal mal, jihadi wanda ake da rai da jiki da wanda kuma ke da dukiya. Saboda Qur'ani yana cewa jahidu bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadi da dukiyoyinku. Shi yasa aka fara kawo dukiya saboda yafi wahala. Mutane suna son dukiyansu, to wanda zai iya cirewa yayi aikin Allah to ba ƙaramin jihadi yayi ba. To nan ma sai zo ya ce masa yanzu zaka bar iyalanka, wannan matarkar da ka aura, zaka je ka yi jihadi a kashe ka, ka mutu ka barta, wani ya je ya aure ta. Abin da shaiɗan zai dinga gaya masa kenan. Sannan kuma zaka bar dukiyarka da ka tara, kawai a zo a rarraba dukiyar. To shi ma wannan mutumin me sai ya saba wa shaiɗan, sai ya fita, sai ya yi jihadi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce to duk wanda ya aikata wannan daga cikin su, ya ƙi bin shaiɗan, ya aikata waɗannan abubuwan, to yake cewa haqqan ala Allah, ya zamto hakki ne, wajibi ne akan Allah ya shigar da wannan mutumin aljanna. Yake cewa idan wannan mutumin ya nutse ne cikin ruwa, wani lokacin da ya fita sai ya nutse cikin ruwa sai ya mutu, to hakki ne akan Allah ya shigar da shi mai aljanna. Sannan ya sake cewa idan dabba ce ta tura wannan mutumin ta harbe shi ya mutu, to shi ma hakki ne akan Allah ya shigar da wannan mutumin mai aljanna. To haka za a dinga yi, za a dinga yi har me a har ƙarshe. To kaga ashe shaiɗan ba zai zamto mai malalaci ba. Shaiɗan zai yi ta bibiyan mutane, wanda za mu karanta in Allah da a aya ta gaba, wanda zai shigo ta dama ya shigo ta hagu, zai yi ta fitowa ta ko'ina. Duk yanda za a yi dai sai ya ƙoƙari ya raba mutane da addinin su, Ya yi ƙoƙari ya kai mutane wuta, saboda shaiɗan ya san shi ɗan wuta ne. Ita kuma wutan nan kuma tana da zafi, kuma matsalar ta zafinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa zafinta fa shine in ka kasa shi kashi 70, to zafin wuta na duniya kashi 1 ne a cikin 70. Kaga ai na duniya ma sahabbai suka ce ai ba za mu iya ba, ballantana kuma lahira. Allah ta'ala ka kare mu da wuta. Allah ka sa ba za mu shiga wuta ba, ko na sakan ɗaya ne, ko na abin da bai kai sakan ɗaya ba ne ma, Allah ka sa ba za mu shiga ba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'alna laka dhakirin, laka shakirin, laka awwahin munibin. Allahumma taqabbal minna.